Ƙaramar hukumar da ake magana, ban san in ta magana a kan saboda yara ne ke magana. Amma da waɗanda suke daidai da ni suke magana, da sun yi magana guda biyu wanda ba wanda zai kama magana. Usman Banye ne ma bai wuce samu. Mu muna tare da kai tsakani ga Allah, kai za mu taimaka, kai za mu bi. Duk wanda wannan abin bai da daɗi
Ba wai abu da siyasa ba, kyautata mutane, ba wai abu da siyasa ba, kyautata wa al'umma. Duka cikin abubuwa na siyasa wanda ya kamata a yi, babu kwaliti ɗin da Injiniya Murtala Usman Banye na tabbatar da hawa wannan wanda kowa zai iya hidi sai dai yadda za su zuciyarka. Ba wai wani ne mafi ma don barci ba ce ko wani mafi kirari, wallahi gaskiya ce, ko kana son ta ko ba.
Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ɓatagarawa Rimi Charanchi ya raba takin zamani tirela 9 tare da dusa da balma na dabbobi ga al'ummar da yake wakilta. A ranar Laraba 30 ga watan 7 shekarar 2025, Honorable Usman Murtala Banye ya ƙaddamar da rabon takin zamani buhu 5,100. Takin zamanin sama da buhu 5,000 za a raba shi kyauta ga al'ummar gari, shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi uku, masu amfani da kafar sadarwa na zamani, ƙungiyoyi da sauran al'umma. Da yake gabatar da jawabin shi, Honorable Usman Murtala Banye ya bayyana cewa.
Alhamdulillah, dama abin da muke buƙata kenan, ruwa damuna mai albarka. Amma insha Allah takin kowa zai isa tsaf, ba abin da zai same shi. Wannan taro da muka yi, cikin hukuncin Ubangiji, shi ne karo na biyu a cikin shekarar mu ta biyu a bisa wannan kujera. Kuma tsakani da Allah, kamar yadda masu magana ta gaba suka yi bayani cewa kullum abin da ake buƙata ninkin da ninkin na al'amuran da za a iya samowa daga gwamnatin tarayya. Lafiya cikin hukuncin Ubangiji, ina jin tirela uku da muka raba. Bana Allah ya ba mu ikon kawo tirela 9 zuwan farko. Shi ma za a iya ƙara samun wasu wanda za a ƙara samu. To wannan duka domin amfanin al'ummar mu. Muna fata duk da yanayin yadda garin yake, Allah ya sa abin nan ya amfani al'umma. Yadda muka taru wurin nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Dan jawabin da zan ɗan ƙara yi, akwai ƴan local government committee da muke da su. Yanzu nan da na gama jawabin, za mu zo mu ɗan ƙaddamar da takin can da kuma da tabbar kowace ƙaramar hukuma PRM committee nasu, stakeholders ɗinsu, amma za su tsaya su anshi tarin su na tsakanin yuriya da shi NPK ɗin da suke da shi, wanda daga nan ne za su zo ma su subdividing ɗin shi into the various ward. 'Yan kwamitin ward su ɗauka su je ward ɗinsu, su ɗauki tsari mai kyau, su sanya limaman unguwanni da masu unguwanni. Allah Ubangiji ya sa ya amfani al'umma. Kansilolin mu duka guda biyu suna cikin ward, amma kwamiti, chairman ɗinmu na party da sakataren mu na party na ward suna cikin wannan kwamiti na ward. Akwai masu gari, akwai limamai, akwai kuma masu unguwannin waɗannan kuma duka suna cikin wannan kwamiti na ward. Allah Ubangiji ya sa ya amfane mu, ya sa a yi rabo lafiya a gama lafiya. Muna ma junanmu gaisuwa da ta'aziyya ta rashin da muka yi na jagoran canji na ƙasa baki ɗaya, ko mu ce na Afirka, Janar Muhammadu Buhari. Allah Ubangiji ya masa rahama. Allah ya ƙara ma mai girma gwamna lafiya, domin ya samu lafiya ya warke tangaram, Allah ya ƙara masa lafiya. Shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Shugaban mu sarkin kurayen Katsina na uku, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya.
Muna ma kowa fatan alkhairi.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu tare da yin godiya ga abin da ɗan majalisar tarayyar ya yi. Daga ciki akwai Honorable Lawal Isa Kuraye, Muhammad Zubairu Ganuwa, Honorable Muhammad Ali Rimi, Honorable Yahaya Kawo, Honorable Nasiru Ala Iyatawa, Honorable Mu'azu Lemamu Tsagero, Honorable Biliya Rimi da dai sauransu.
Da mutanen Ɓatagarawa karatu ya nuna cewa shi a haka mai nuna ɗan majalisar tarayya da kuma masana da zai kuma ne. To muna godiya ga wannan. Mutane ɗari kuma da wanda za su yi a duniya ba, za su ci gaba da yi fata alheri, kuma za su ci gaba da yi godiya da biyayya da yau. Sannan zan faɗa wani hali guda wanda an shafa aiki mai girma ɗan majalisar tarayya da Islamiyya. Wato mutanen da ya kuma ta da yi da ba ta bana mun ga mun yara ko wasa ake yi ke ƙoƙari a sama juna mai kyau. To Islamiyya an sa mu juna Islamiyya wani. To Allah shi kyauta shi ma da ni ne shi zai ya duka. To ba abin da mu ci gaba duniya yanzu. To Allah ne ƙarfin duniya ne. Kada Allah ya kawo lokacin da za ka gama wannan ya ga ba da alheri ba. Siyasa ba ta da yi da da shi. To Allah ya taimake ka duk da ka samu kujerai kana yi da kuma ka samu yanzu sai ya ƙara tabbatar cewa wannan kuma yana sa mana cewa da mutum ne. Ni mutane da ba ta ga babu ya inda duk wanda ya ga inda ya rasa. Kamar yadda mai gari ya ce, duk wanda ya kamata ya zo wannan wuri ya zo ya halarta ya amince. Saboda haka jama'a kun san ita babba a raba ta yanzu mun kuma iya albar. Mai tsegumi ya je ya tsegumi, amma dai mun ba alƙibla mun ɗauke shi wanda bai ɗauke shi ba kuma sai da ya kamata mai shi. Bayan nan shi ɗan majalisar tarayya Usmaniya Alheri, lokacin da ake zaga ana hidimar kamfen ɗin shi, mun yi wa mutane alƙawari cewa shi fa wannan mutum alheri ne, alheri ne, alheri ne. Kuma ga ta nan rana ba ta ƙarya, sai dai ko ya ta duniya. To in Allah ya ga wannan duniya ranar ta zo kuma ga yana ta sauka, yana ta sauka, yana ta sauka, kuma zai ci gaba da sauka. Yau da haka jama'a yi ta buƙatar rana a madadin masu ruwa da tsaki na wannan ƙananan hukumomi, muna maka godiya ƙwarai da gaske a madadin al'ummar mu, domin ka fita mu kunya, ka fita mu kunya, ka fita mu kunya. Kamar yadda aka ce mu da a jihar Katsina ba mu hana dawo a cikin majalisun da muke yi ta 15 ɗin nan. Kai ne muka gani, kai muka sani, kai muka abin da ya kamata, kai muka kuma da girma gwamnan kunya a wannan kuma da mai girma gwamna. Domin sannan kuma muna ƙara godiya da shi ne girman gwamna, domin kamar yadda aka ce duk abin da mahaifin ke gaya mutum wanda ya ɗora ta kan hanya na minista. Da girman gwamna muna godiya ƙwarai da gaske da kai mana wannan abin alheri, ka kai mana alheri da Usmaniya, kuma kake kayan da shi wanda da ya sa inda ya kuma mana abin da ya kamata ya mana. Muna godiya ƙwarai da gaske, a ga Allah ya ƙara maka lafiya.
Al'umma sai al'umma ta zaɓe shi ko kai ke zaɓe ne ko da ya ce mai takara. To ai shi gwamna za ka yawa ya zaɓa da zaɓe da alherin cikin malamai masu mulki da to wani kwanciya ce tana ce takara. To yanzu ya gwamna aka ne gwamna da kuma yana kallon abin da ake na arziki, wannan shi ke taki ya zama da guda gwamna sun kara masa. Mai kuma kada ta kasuwa da abin arziki da ya ke ƙara ɗora shi yake, kuma duk wanda nan ya ƙara cewa mai kuma gwamna ya ce kaza ya ce ƙarar kuma ƙarya yake da kuma gwamna. Mu ne ba mu ke da ba don haka yi shi ɗan wani saƙo ne mun za a fara tsaya ma. Don haka duk wanda ya abin arziki ya girma gwamna zai ya yi abin arziki ko ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Don haka kada ɗan siyasa wani ya ƙara yi wa wani ya ce kawai da girma gwamna ya ce in za a yi saƙon mai girma gwamna mun za a gaya ba sai a gaya da iyayen gidan da kasuwar na abin da ya fi laifi waɗanda ba Allah ka cewa ga ya ba sai wallahi ana ɗaya fi da wani ne. To don haka muna kira gare ku cewa ko da ake ganin ana sa masu kujeru da ba ko da a'a. Idan gaskiya al'amari ya taso ne abokan aiki ne zai mu kama yau ne kana in ne abin arziki za a yi kan suna yayi iyaye yayi, ɗan majalisar jiha yayi, ɗan majalisar tarayya yayi, gwamna yayi, sanata yayi, shugaban ƙasa yayi, to in kuma wanda yi ya rage ko wanda irin ya kika kuma kuma da wannan. To ni ina ƙara kira gare da kuma wani da aka da sarki da kuma alƙawari wanda gwamnati zai ta tabbata ka ce ba ka siyasa da wannan jama'a da suka tare nan a
Rimin Gado da Batagarawa ko yadda ya mun da wani ya ke da
Abubuwa waɗanda Allah ya arzuta ƙaramar hukumar Batagarawa da Rimi da sauran kowane ɓangare da ke jihar Katsina da shi. A kan kujerun Batagarawa da Charanchi, muna da tsahin 'yan majalisa na tarayya da na jihohi da tsahin ciyamomi da tsahin kansiloli da tsahin sakatarori da kuma manya-manyan 'yan siyasa wanda har yanzu ke buga ta, kuma har yanzu mutuncin suna nan, darajar suna nan, ana kallon su da mutunci, suna da mutanen a gidajensu, suna da mutanen a wajensu, suna da mutanen a ƙaramar hukumar. Domin shi Allah haka yake, duk ba da kai shi ne da kuma shi kai. To alhamdulillah, shi yasa da Allah ta ci azurta mu kuma sai azurta mu da wanda yake yi yanzu. Farko dai ya gadon siyasa. Dama mun san yadda muka zagaya a lokacin muna yan matasa da ma'aikata. Mun kuma ga irin adalcin shi da yadda ya jajirce da siyasa, to sai Allah ya saka a cikin gidan da ɗan da ya haifa. Kuma sai ya ba mu shi mutumin ƙwarai, mai mutunci, mai imani, wanda yake da tausayi, wanda abin da ya samo daga inda yake talakan ƙaramar hukumar Batagarawa ne ba su yi ba. In ka ga bai barci ba shi ne.
Saboda ba wani abu ke siyasa ba alheri, ba wani abu ke siyasa ba talaka mutane, ba wani abu ke siyasa ba tausaya wa al'umma. Duka cikin abubuwa na siyasa wanda ya kamata a yi, babu kwaliti ɗin da Injiniya Murtala Usman Bagede na tabbatar da hawa wannan wanda kowa zai iya hidi sai dai ka sa so zuciyarka. Ba wai ba ne da kuma don barci ba ne ko ne da kirari, wallahi gaskiya ce, ko kana son ta ko ba ka. To daga mu tsakanin mu da shi, wallahi babu abin da za mu yi sai dai mu masa addu'a, mu masa fatan alheri, kuma roƙon masa Allah dan kare mulki shi, dan ikon shi, Allah ya zai ƙara mai ƙwarin gwiwa, ya ba shi haƙuri, ya ba shi ikon ɗaukar wannan jirgin a gaba. Saboda shi ina tabbatar da cewa shi alheri da wallahi sabo ne. Ko da Allah ya mallaka maka, wallahi idan ba ka iya ba, ba za ka iya yi. Saboda Allah ya taimake shi, ya ba shi mulkin nan, bai sa zai girman kai ba, bai sa mai ya bai gwada mai ya isa ba, ya yarda cewa shi wakilin mutane ne, kuma Allah ya taimake shi yana yin abin da ya kamata.
Ni dai abin da na ce, mu ba wanda zai gaya mana ƙaramar hukumar Reflected duk da ke karɓar ƙaramar hukumar ne, da duk wani wanda aka ɗauka aiki a ƙaramar hukumar ne, da duk wani wanda ke wata ma'aikata a ƙaramar hukumar ne, mu ukun nan ne muke yi. Saboda haka a da wani wani titin ƙaramar hukumar ne, labari ne irin na yara da ba su da tarihi. Ban da wannan kuma babban titi, kai bai kai kamar na yau ba. Duk wani ke kamar ni, kuma da ke zaune kawai kamar yadda ya yi.
Tunda muka san ka dama.
Na ga mutuwa, da ni zan ji, dangi na su je, ƴaƴa na za su je. Kawai sai ka sai da wani gari sai ka ce wai kai wani abu ne a nan, kuma ba abin da kuwa zama aikin banza. Ƙaramar hukumar da ake magana, ban san in ta magana a kan saboda yara ne ke magana. Amma da waɗanda suke daidai da ni suke magana, da sun yi magana guda biyu wanda ba wanda zai kama magana. Usman Balle ne ma bai wuce samu. Mu muna tare da kai tsakani ga Allah, kai za mu taimaka, kai za mu bi. Duk wanda wannan abin da ya daɗi.
Taron, wanda ya gudana a harabar gidan ɗan majalisar da ke cikin birnin Katsina, ya samu halartar shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi uku, masu ruwa da tsaki da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajuwa, Mobile Media.